Wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya karɓa mana ibadojinmu. A wannan tunatarwa zan yi ta ne a kanmu gaba ɗaya, musamman al'ummar musulmin da muka tsinci kanmu a Najeriya, na gida da waɗanda suka taho nan umara, musamman ga waɗanda suka zo aikin umara a Saudiyya. Bilhaƙiƙa duk mutumin da ya fito daga cikin Najeriya ya san ƙalubalen da muke fuskanta a ƙasanmu, ya kuma san irin halin da muka shiga ciki da kuma irin halin yanayin da muka shiga ciki. To wannan dama ce Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓo mu ya kawo mu wannan ƙasa domin hikima tasa da kuma tsare-tsarensa, wanda hikimar Allah tana da yawa. Ya ku ‘yan uwana musulmai wanda suka zo aikin umara da kuma wa'anda muka zo muka samu a nan amma mazauna Najeriya, mu yi amfani da wannan dama wajen tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala domin ya ɗauke mana musifa da take damunmu, wanda malamai na san sun yi muku bayani kala-kala wadda ba a buƙatar wato a ƙara maimaitawa, sai dai kullum shi fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Duk abin da zaka ga ya samu bawa a ban ƙasa, idan ka ɗauko tarihi tun daga magabata, daga annabawan da suka zo, zaka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana ma wannan al'umma azaba ne sanadiyyar abubuwan da ya zamanto suna aikatawa wanda ba daidai ba. Wasu al'ummar kifar da su aka yi, wasu kuma aka turo musu iska, wasu kuma aka ɗauke su aka kife su. Amma mu ba a yi mana haka ba, saboda addu'an ɗan gata Aminullah, manzon rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai aka ba za a yi mana irin wannan azabar da ake wato kau da al'umma gaba ɗaya ba. Sai dai musifa ga ta nan ta yau daban, ta gobe daban, wadda dukkan ku kun san abubuwan da nake magana a kai. Wanda in dai mutum yanzu yana rayu a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ba shi da aminci, ko a mota, ko a jirgin sama, ko a jirgin ƙasa, ko a gidan shi, komai zai iya faruwa da shi. Shi yasa kawai yanzu arewacin Najeriya sunanta fita da alolarka. In ka fita kawai sai lokacin da aka ganka. Wannan ƙasa da muka zo ba lokacin wasa ba ne, ba kuma lokacin bacci ba ne, ba lokacin fira ba ne. Dan na kewaya hotel-hotel da aka sauke 'yan uwa, na ga yanayin yadda ake zama, na ga kuma yanayin yadda ake tafiyar da al'amura. Ku yi haƙuri, mu zo mu rungumi wannan lokaci. Ga mu nan cikin haram, ba mu da wani lokaci yanzu. Watan mu nawa ko shekarar mu nawa muna bacci a gida? Watan mu nawa, shekarar mu nawa muna fira a gida? Amma za mu zo nan mu buge da firarrakin wanda ba gaira ba dalili, alhalin ga aikin da ke gabanmu. Ya ɗan uwa musulmi, ya ke ‘yar uwa musulmi, idan a Madina kike, ki kasance cikin harami. Ba abinci ake ci ba yanzu daga asuba har a sha ruwa. Za ka iya baccinka da ɗan lokaci, ka tashi ka ci gaba da azkar da karatun Alƙur'ani, musamman shi aka fi so a yi a wannan wata, da tuba ga Allah, da ɗawafi. Idan za ka yi ɗawafi yanzu ga shi nan, za ka je ka sa haraminka ne ka shiga kai ɗawafinka duk yadda kake so. Idan kuma ba sai ka sa harami ba, za ka yi ɗawafinka a sama. Mu ci gaba da ɗawafi, muna tuba ga Allah, muna gaya ma Allah, Allah ya kwaranye mana wannan musifa da take damun mu a ƙasanmu. Wannan shi kaɗai ne ribar zuwan mu wannan ƙasa. Idan ya zama ba mu yi amfani da wannan dama ba, muka zo muka dingi bacci ko muka taru muna ta fira, wannan ba bambancin da wanda suna can a zaune a gida. Ƙila ma waɗanda suke zaune a gidan za su iya fin mu. Wannan dama ce Allah subhanahu wa ta'ala yake bayarwa, sai ya zaɓe ka ya kawo ka wannan ƙasa. Ya 'yan uwa, mu dage, mun san abin da ke gabanmu. Wannan nasiha ce kaɗan wadda na tattauta a kan mutanen da suke zaune a wannan ƙasa domin mu gudu tare mu tsira tare. Ya Allah, muna roƙonka, mun tuba, ka yafe mana laifukanmu, abubuwan da muka yi, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba.
Allah ka gafarta mana, ka shiryar da wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu gane laifinmu sannan mu yi ta tuba, domin laifukanmu ne ake jarabta mu da su. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah ba mu da abin da za mu yi, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara. Allah kai ne mai iko akan dukkanin lamari. Allah ka yaye mana wani musifa da take damu mu a ƙasar mu ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya, musamman yankunan mu na su Kaduna, Katsina da Kano da sauransu. Allah ka tsare mana ƙasashen mu, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka kauda mana firgici, Allah ka kare mana fitina, Allah ka cire mana wannan rashin aminci da yake tsakankaninmu. Waɗanda suke da hannu a cikin wannan abu, ya Ubangiji bayinka ne. Allah kai ka halicce su, Allah kai ka kake kallon al'amuransu. Allah gashi nan ba za mu iya ba, Allah ka iya mana da su. Allah ka kauda mana su cikin sauƙi. Idan masu shiryuwa ne kuma Allah ka dawo da su cikinmu domin mu ci gaba da bauta maka. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Kar a manta a ci gaba da addu'o'i da na nan gida da na gida da waɗanda suke nan Saudiya. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.